Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa na wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallakar budurwa. Laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana ta neman sirri na mallaka, yana so zai mallake budurwarsa. To insha Allah ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, to amma budurwar nan tasa tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Idan ya kira ta a waya ba za ta ɗauka ba, kuma sannan ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba. Ko idan ya zo ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta neman wani sirri na mallaka saboda yana son wannan budurwar, yana so zai mallake shi, yana so zai mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, hankalinta ya dawo kansa, ra'ayinta ya dawo kansa. Yana so ya yi amfani da wannan sirrin mallakar domin ya juyo da hankalin budurwar tasa kansa. To insha Allah ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai kana da budurwa, budurwarka tana nuna ma ba ta son ka, to kai amfani da wannan sirri insha Allahu za ta dawo tana son ka, za ta dawo tana ƙaunar ka da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su amfana da wannan sirri. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirrin mallakar budurwa ne. Laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbatar tsakaninsa da Allah wannan budurwar yana son ta ne, aurenta zai yi. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirri akan budurwarka, to za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Idan ma da ba ta son ka, to yanzu za ta dawo tana son ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa. Yauwa, saboda wani saurayin za ka samu yana son wata budurwa, to amma sai ya zama budurwar tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. In ya kira ta a waya ma ba za ta ɗauka ba, kuma dan ta ga kiransa ma ko sawu ba za ta biyo ba. Ya rasa yanda zai, yana ta so da ya samu sirrin mallaka saboda yana son wannan budurwa. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirri akan budurwarka, to ko da ba ta son ka, to za ta dawo tana son ka yanzu insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, kuna tare da ita, kuna ta soyayya lafiya lafiya. Daga baya sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo shi, sai gabaki ɗaya yarinyar hankalinta ya karkata kan wancan mai kuɗin, kai kuma take nuna maka a yanzu ba ta son ka. Ko kuma iyayenta ne da wani mai kuɗi ya zo wanda kai ya fi ka kuɗi, sai iyayen ma suka karkata kan wancan mai kuɗin da yarinyar. To in har ka yi amfani da wannan sirri, to insha Allahu hankalinta sai ya dawo kanka da yardar Allah.
To duk namiji saurayi da yake so zai amfani da wannan sirrin mallakar budurwar don ya mallake budurwarsa, to mutum zai bari sai ƙarfe 12n dare ya yi. Idan ƙarfe 12n daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi, sai ya iyo alwala. Idan ya iyo alwalan nan, sai ya zo sai ya yi sallan nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallan nafila raka'a huɗu, to sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ya yi, sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To bayan ya faɗa, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin falamma ra'aynahu akhbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malikun karim." Sai ka faɗa, zan yi ne da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka juyo da hankalinta kaina. Allah ka jawo ra'ayinta izuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalinta kaina. To haka namiji saurayi zai faɗa akan budurwarsa. To sai mutum ya yi wuridin falamma ra'aynahu akhbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malikun karim. Ana yin wuridin sa ne 3000 tsawon kwana 10. 3000 tsawon kwana 10. A rana ta 11 za ka samo fararen kaji guda huɗu. Idan ka samo fararen kajin nan guda huɗu, to sai ka zo sai ka yanka su. Idan ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa mabukata sadakar wannan naman. To wallahi duk namiji saurayi da amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, wallahi za ka sha mamaki. Ko da budurwarka ba ta son ka, idan ka yi amfani da wannan sirrin, to sai ta dawo tana son ka bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, kuma muna da sirrika iri-iri, muna da laƙanunnuwa iri-iri, wasu ma sai dai in kun tuntuɓe mu insha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.